Ka ɗauko magana wannan gadar da aka ebe kuɗi naira miliyan 15,000 aka kawo tsakiyar birni, za a yi wata gada da gaba ɗaya bata wuce taku ka irge takunan ba. Aka ebo kuɗin 'yan ƙauye suna fama da rashin hanya. Muna fama da rashin ruwa a jihar Kano. A jihar Kano fa, idan banda Allah ya taimake mu muna da masu kuɗi da suke taimako, jihar Kano sai dai a dinga tafiya Kaduna ana ebo ruwa saboda masifa rashin ruwa da ake ciki. Amma aka ebo waɗannan biliyoyin kuɗaɗen aka danna su a wannan gurin saboda ana so a ja percentage. Saboda haka babu ci gaba. Ita kanta gwamnatin, idan ka kalli al'amarin gwamnatin Injiniya Abba Kabiru Yusuf, ba ka da wani tangible abu da zaka ɗauko ƙwaya ɗaya kai tun fa da aka hau.
Ce muku ba a yi masa abin da
Ka gaya min wani aiki na naira miliyan 10 da Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya Kano. Aiki na miliyan 10 wanda concrete ga wannan aikin an yi shi, yana ina?
Ku ne 'yan siyasa, kun fi mu sanin waɗannan.
Babu. Kai ma gashi ne sai ka faɗa ka ce aikin kaza da aka yi miliyan 10 an sa ta cash and carry, ba a yi coge ba. Gwamnatin da gwamnan yake wa kirari da maciya amana ne.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Comrade Dan Baban Gawuna, a bayan lokaci da ka ɗauka ba a ga gilmawa ka ta wannan kafa ba, yau ga ka. Kafin mu shiga cikin cakwalkwalin cakwakiyar da ke faruwa musamman cikin jam'iyyar ku ta APC ta Kano da ma ta mazaɓar ka ko karamar hukumar ka, za mu so mu ji ya ka kalli kamun ludayin gwamnatin jihar Kano, wadda da ku aka yi ta yi mata adawa babu dare babu rana, kuma kwana biya ka ji kun yi shiru. Anya ba iya cewa an yi nasara kanku ba ne ba, kuma kun dawo kun ji kun bi cewar jihar Kano ta samu gwamnan da ya dace da tsarin ta, al'amura sun fara daidaita.
So alhamdulillahi na Madina, kamar yadda kai wannan maganar, kai magana kamun ludayin wannan gwamnati. So alhamdulillahi, babu abin da zamu ce da mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf, gwamnan jihar Kano, face mu ce mu tabbas mu 'yan adawa muna mutukar alfahari da cewa bai ba mu kunya ba. Domin Injiniya Abba Kabir Yusuf, mun gaya al'umma, mun gaya 'yan jihar Kano, idan suka yi kuskure tsautsayi ya ebe su, ibtila'i ya ja su, hau ta ja su mai santsi, suka dangwala wa Injiniya Abba Kabir Yusuf ƙuri'a, to tabbas mun alkawarta musu cewa Injiniya Abba Kabir Yusuf ba zai iya ba, ba shi da zeal da himma ta zama gwamna. Mun kuma gaya wa al'umma dama, muka ce musu idan kuka zaɓi Injiniya Abba Kabir Yusuf, muna masu tabbatar muku da cewa ƙarshen walwala da jin daɗi da ci gaban jihar Kano ya ƙare, domin kuwa gwamnati ce da za ta zo ta da gilli da mugunta iri-iri. Kuma alhamdulillahi, mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf bai ba mu kunya ba. Mu 'yan adawa muna alfahari da wannan cewa bai ba mu kunya ba. Abin duk da muka gaya al'umma, idan kuka bari Injiniya Abba Kabir Yusuf ya zama gwamna jihar Kano, ci gaba sai dai ku ga ana yi a Kaduna, sai dai ku ga ana yi a Zamfara. Sai kai babban abin takaici a yau, in ka kalli jihar Kano, Zamfara, Sokoto, Neja duk sun fi mu ci gaba. Ko ina ana zuwa ana gabatar da ayyukan ci gaba na shekara ɗaya, amma jihar Kano, ina mai tabbatar maka, daga lokacin da shekara ɗaya, lokacin masifa da bala'i suka yi tsantseni, aka shiga ibtila'i na siyasa.
Kana wakiltar talakawan jihar Kano kuwa, Dan Baba, baka ganin yadda aka samu ci gaba a ɓangarorin lafiya, ruwan sha ya dawo sama da na baya ga
To alhamdulillah, tunda kayi magana
aka fara gyara tsarin sama da yadda kuka bashi.
To alhamdulillah, tunda ka faɗi wasu ɓangarori, kayi magana ilimi, kayi magana lafiya, bara mu fara da ilimi. Tunda ake a jihar Kano, tunda aka ƙirƙiri jihar Kano, kai bara an gaya maka, ba a taɓa zuwa lokacin da ilimi ya taɓarɓare, ya lalace, ya shiga hannun 'yan sari irin wannan lokacin ba. Saboda da a wannan lokacin ne aka ɗauko shugaban jam'iyya aka yi masa kwamishina na ilimi. A wannan lokacin ne fa, kada ka manta, tun da aka ƙirƙiri wayannan jami'o'in guda biyu, da Wudil da wannan Northwest ɗin, ba a taɓa tafiya yajin aiki ba. Har aka yi gwamnatin Ganduje aka gama, ana biyan su haƙoƙinsu, ba su taɓa tafiya yajin aiki na rana ɗaya ba. Amma a wannan gwamnatin haka suka tafi yajin aiki na farko, suka dawo suka ƙara tafiya na biyu, saboda yanda ɓangaren ilimin ya taɓarɓare, ya lalace, ya zamanta cewa ɓangaren ilimi a jihar Kano sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ga yaudara, ga ƙarya da ake mutane wai free education. Kai ka ji dan Allah dan Annabi.
A da
Ɗalibi yanzu kai ka isa ka je kalli ɗalibin, ka je ka tambayi yanzu ilimi, ka je ka yanzu ka shiga Northwest ko kuma ka shiga Wudil ka ce wai ilimi kyauta, Allah ɗaliban sai su ma rotsi.
Rabin kuɗi ya biya wa ɗalibai.
Magana nawa ake biya lokacin da Abdullahi Umar Ganduje?
ragowar su biya da
20,000 ne da wani abu. Yanzu ka zo ka ce ɗalibai su biya 20,000, wani ragi kai musu? Ka yi magana wai rabin ilimi, ka ninka kuɗin. Saboda haka duk mutane ne ake yaudaran mutane, ake cutar da al'umma. Mu mun gaya mutane dama, alhamdulillah, wannan ɓangare.
Wannan abin da ya shafi wannan gwamnati, muna mai tabbatar muku daga farkon ta har ƙarshe ba wani abin arziki da za a yi. Sannan ina so in ja kunnen 'yan Kwankwasiya, duk mutumin da ya kuskura ya zo ya ƙara kallon mutane ya ce wai Injiniya Abba Kabir Yusuf ya yi aiki, to ka ƙaryata babanku Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, domin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ubanku ne 'yan Kwankwasiya, ya fito ya gaya wa duniya cewa gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf a tsawon shekara ɗaya nan ba abin da ta yi. Maƙiya ne suka hana ta gudanar da mulki, maƙiyan da suka ziga ta ta yi rusau, maƙiyan da suka ziga ta ta kori ma'aikata, maƙiyan da suka ziga ta ta banzartar da ɓangaren ilimi, maƙiyan da suka ziga ta ta lalata ɓangaren lafiya, maƙiyan da suka ziga ta take ta rigima da mutane iri-iri. Wa'annan maƙiyan ne suka hana gwamnatin Injiniya Abba Kabir su ta komai. So da haka duk mutumin da ya zo ya iya kallon nan guri, ya zo ya zauna ya ce Injiniya Abba Kabir Yusuf ya aiki, to ka kare sa Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, domin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya fito ya gaya al'umma cewa wannan gwamnatin ba abin da ta yi a tsawon shekara ɗaya.
Wai abin da ake cewa, tun da an riga kakar zaɓe ta riga ta wuce, ku je ku ji da al'amuran da suke damu ku, musamman a jam'iyyar APC jihar Kano. Ana yau wannan ne jagora, gobe wannan ne, jibi wannan ne, gata.
Lafiya lau muke APC jihar
Kariyan ma da kuke ɓangaren da kuma tsarin Gawuna is coming
a jam'iyyar, to ai ta jam'iyyar APC ko kai yanzu
ku ne suke zuwa wani abu ina so wannan gwamnati man ta sarara.
Ina so ka gane wani abu guda ɗaya. In har yau a Kano kana jin takaici da bakin cikin abin da yake faruwa na faɗan daba, to sunan ka ɗan APC. Idan yau kana ji da ɓacin ran yanda aka mai da jihar Kano baya, sunan ka ɗan APC. Idan kana ji da kunci da takaicin rashin ruwa a jihar Kano, sunan ka ɗan APC. In kana ji da kunci da ɓacin rai da kishi, sunan ka ɗan APC.
Da gado Wanda tun da kuka fara gwamnati ba ku yi
APC. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Sama a wurare daban-daban na jihar Kano.
Na Madina.
Duk wannan ba ci gaba.
Wato na Madina, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Na Madina, a matsayinka na ɗan jarida wanda nake da tabbacin kana da kishin al'ummar jihar Kano, ka ɗauko magana wannan gadar da aka ebe kuɗi naira miliyan 15,000 aka kawo tsakiyar birni, za a yi wata gada da gaba ɗaya bata wuce taku ka irge takunan ba. Aka ebo kuɗin 'yan ƙauye suna fama da rashin hanya, muna fama da rashin ruwa a jihar Kano. A jihar Kano fa, idan banda Allah ya taimake mu muna da masu kuɗi da suke taimako, jihar Kano sai dai a dinga tafiya Kaduna ana ebo ruwa saboda masifar rashin ruwa da ake ciki. Amma aka ebo waɗannan biliyoyin kuɗaɗen aka danna su a wannan gurin saboda ana so a ja fasanta ci. Saboda haka babu ci gaba. Ita kanta gwamnatin, idan ka kalli al'amarin gwamnatin Injiniya Abba Kabiru su ba ka da wani tangible abu da zaka ɗauko ƙwaya ɗaya kai tun fa da aka hau.
Ce muku ba a yi masa abin da
Ka gaya min wani aiki na naira miliyan 10 da Injiniya Abba Kabiru su biya a Kano. Aiki na miliyan 10 wanda concrete ga wannan aikin an yi shi, yana ina?
Ku ne 'yan siyasa, kun fi mu sanin waɗannan.
Babu. Kai ma gashi na sai ka faɗa ka ce aikin kaza da aka yi miliyan 10 an sa ta cash and carry, ba a yi coge ba. Gwamnatin da gwamnan yake wa kirari da maciya amana ne, shi kansa gwamnan fa ya jinjina rashin cin amanar irin wa'annan 'yan gwamnatin.
Jam'iyyar ku ta
Wahala ce kaɗai a Kwankwasiya za a raba ta, na ƙasa ya samu.
Kwanan nan an ji kun fara maganar yau wannan ne jagora, gobe kun ce sanata.
Lafiya lau muke.
Nauyinta.
Jam'iyyar
APC ce wane ne, gata ku ce wane ne.
Ina so ka gane wani abu guda
ɗaya. Wai 'yan Gawuna is coming da kuke shirin dawowa a kakar zaɓe mai zuwa 2027, ina makomar ku take kenan?
Mu muna mai tabbatar maka da cewa a jam'iyyar APC ta jihar Kano gaba ɗaya, uwar mu ɗaya uban mu ɗaya. Duk wanda yake jihar Kano a shugabanci na jam'iyya, dole ka bi Prince Abdullahi Abbas, ɗan sarki jikan sarki. Shine shugabanta, shine wanda ta aka sahale cewa lalle wannan shugaban jam'iyya ne. Muna da shugabanci mu, ka san ba ƙungiya muke yi ba, mu jam'iyya ce muke yi. Kuma wannan jam'iyya da muke yi tamu mai albarka ta jam'iyyar APC tana da shugabancinta a mataki mataki. Kowa yana tsaya ne a matsayinsa. Idan ka ɗauko shugabanci na jam'iyya, ga mai girma Abdullahi Abbas, a mataki na ƙasa akwai Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Haka mu jam'iyyar APC muna da tsari, ba 'yan ƙungiya bane mu.
Wai cewa suke tun da aka ɗauki wannan mukami aka yi wa jagoran ku Dr. Nasiru Yusuf Gawuna a jami'ar Bayero ta nan Kano, shikenan ko an sallame ku, an kawo ƙarshen gwagwarmayar siyasar ku da ku da mai gidan naku baki ɗaya.
To ai abin da yake faruwa, mukamin da aka ba Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, sai mutum mai matuƙar ilimi da fahimta za a iya ɗaukan wannan gurin a bashi. Ƙaunarsa da jihar Kano da soyayyarsa da jihar Kano, aka ga babu abin da ya dace sama da a turo shi ɓangaren da yake da rauni a jihar Kano, a zo a tallafi al'umma ta wannan ɓangaren wajen yi wa ilimin yara na jihar Kano matasa garan bawul da sabis. Domin ku a wannan ɓangare ne wanda yake a matsayinsa na dakta, dakta kuma ba ta boge ba, dakta cikakkiya wanda yake ya riƙe mukamai irin na president abin da ya shafi jami'o'i, yana da matuƙar fahimta a wannan ɓangaren. So haka dan ka kashi wannan ɓangaren, Ana so a tallafi ilimin matasan jihar Kano ne da wannan ɓangaren.
Kana nufin nan gaba za ku ƙara dawo kenan ku tsaya?
So ai ina mai tabbatar maka da cewa ai mu dama a gun Allah muke nema.
Gwamnatin jihar Kano kenan.
Riƙe mukamin ka, ina so gane wani abu, riƙe mukamin ka ba shi zai sa yau ko dan an ɗauki wata babbar kujera an baka wai ta nuna cewa wai soyayya da al'umma suke maka su daina, a'a, ko kuma kaza ko kaza, a'a. Wannan mukami da aka masa wani abu ne daban da mulkin. Babu mulkin injiniya mai girma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna zai dawo kan kadami. Dama ba nema muka yi ba, ta aka ku zo ku riƙe wani guri saboda muhimmancin ku da za ku ba da tallafi a wannan gurin.
Wai ku musamman mabiyansa ko kuma na gaban goshi Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, kun fara ja baya, gwagwarmaya kun ma cika, sai dai wasu daga can wani ɓangaren ake je suna tallata musamman Sanata Barau a matsayin wanda suke sa ran shi zai jagoranci ma jam'iyyar ɗin gurungum a jihar Kano. Kwanan nan aka ɗaya daga cikin su ya fito yana maganar Sanatan Barau ɗin shi ke ɗaukar nauyin jam'iyyar ma kacokan, don haka shi ne yanzu a luje a jihar Kano a jam'iyyar APC.
So ina so ma in yi amfani da wannan damar na gaya mutane, Sanata Barau Jibrin Maliya sanata ne wanda yake wakiltar wani lardi a matsayinsa na ɗan jam'iyyar APC, kuma a matsayinsa na wanda muke kallonsa a matsayin jigo kuma uba a cikin jam'iyyar APC, wanda muke kallonsa a matsayin abin alfahari. Mu 'ya'yan jam'iyyar APC ba mu da wata wutar gaba da mai girma Barau. Sannan ina mai tabbatarwa da mutane, akwai mutanen da suke so su ƙirƙiri wata rigima ƙarfi da yaji domin neman abinci. To ba hana ka ka nemi abinci ba, ba hana ka. Akwai mutanen da ba za su iya jure azumi ba, shi yasa babban burin da suke so suke a haɗa rigima ta tashi tsakanin ɓangaren gidan Barau da ɓangaren wani guri, saboda su benefiting ɗin abin da suke ganin cewa sai ana irin wannan fitinar za su ci abinci. So muna mai tabbatar maka da mu ahalin gidan Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, in dai tsatsan ɗan gidan Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ne, ba ma rigima da kowa a jam'iyyar APC. Mu mun ɗauki APC uwa ɗaya uba ɗaya. Duk mutumin da zai zo ya haya gaga, ya ɓatanci, ya zagi, dama naka shi yake bayar da kai. Don haka dan wani mutum da zai zo ya ma wani magana ya ce akwai wata wutar gaba tsakanin Barau ko kuma tsakanin gidan Gawuna da Barau, wannan ra'ayinsa ne ya faɗa. Ba za ka hana mutum ya ra'ayinsa ba. Wani aiko shi ake daga wata jam'iyyar ma, ana iya aiko mutum ya zo ya tashi fitina. Amma mu shaƙiƙan gidan Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, ire-iren mu waɗanda za mu yi magana akan gidan direct kuma ta tafi kasancewa lallai mu ahalin gidan ne. In dai ka ji sautin mu, ka san sauti ne da gidan Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Ina mai tabbatar maka da cewa ba mu da wata matsala da Barau. Mu mun ɗauki Barau a matsayin jagora, a matsayinsa na sanata, kuma muna mutukar yaba masa bisa wasu ayyuka na alkhairai da yake yi a constituency ɗinsa da kuma ayyuka na alkhairai da yake a jihar Kano gabaki ɗaya ma. Haka mu ahalin gidan Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, APC uwa ɗaya uba ɗaya. In dai har kai mai kishin jihar Kano ne, ko yau baka fito ka ce dan APC ba ne kai, muna ji kai namu ne. Haka mu ba mu da wata rigima da wani ɗan gidan ko ma waye zai zo ya kaza. Ni ban ma gansu ba, ban ma ga wani mutum reasonable guda ɗaya da ya fito yake ƙirƙirar rigima ba, ban gan shi ba, babu shi.
Menene saƙon ɗan baba na ƙarshe?
Sakona na ƙarshe shine wannan masifa da take faruwa a jihar Kano ta faɗan daba. Muna kira ga mai girma CP, sabon CP, da ya duba Allah, ya duba Annabi, ya sa wa idansa kwalli kamar yadda wancan sifin ya tsaya ya aiki tsakani ga Allah, babu nuna bambanci, ya tsaya tsayin daka wajen kawo zaman lafiya a jihar Kano. To muna taya shi murna bisa shigowa wannan jihar Kano. Ya tadda jihar Kano a hannun 'yan sari, ya shigo cikin ƙalubale. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya bashi iko na gabatar da aikinsa, amma sai ya sa wa idansa kwalli, ya zo ya nuna no sabo. Duk wanda ya taka doka, kada a yi wuta wuta wajen taka shi kowaye, domin babu wanda ya fi ƙarfin doka, babu wanda ya gota doka. Wannan faɗan daba da ake yi babu gaira babu dalili, bisa wannan kasawa ta gwamnati da gazawa ta wannan gwamnati da ta kama tsamar da tsaro a wannan jiha tamu, muna mai roƙonsa da ya tsaya ya jajirce ya aiki kamar yadda wancan sifin yayi. Allah Ubangiji ya sa mu dace.